Gaskiya mai zafi game da harkan trading, wato forex trading, crypto trading ko kuma stock trading. Idan har kana so ka shiga harkan trading, ya kamata a ce ka san wa'annan abubuwa. Abu na farko shine ka san cewa trading ba na kowa bane kuma ba aikin masu rauni bane. Idan ka shigo harkan trading ba tare da ka shirya ba, trading zai koya ma darasin da ba za ka taɓa mantawa ba. Sannan ya kamata ka san cewa trading baya tausaya ma kowa. Idan har kai mistake a harkan trading, ba za ka iya roƙon wato market ɗin cewa ya yafe ma ba. Za ka biya ne da kuɗaɗen da kake da shi. Duk wani mistake da ka yi, za ka biya ne da kuɗin da kake da shi. So ba a neman gafara wurin wato harkan trading. Duk lokacin da ka yi mistake, you pay the mistake with money. Ba za ka biya mistake ɗin da neman afuwa ba. So ya kamata ka san wannan kamin ka shiga wato harkan trading. Amma idan ka tsira harkan trading, to za ka bambanta da kowa. So maganan gaskiya kenan. Harkan trading ba kowa ne zai iya ba, ba kowa zai iya jure ma harkan trading ba. Amma matuƙar ka tsira harkan trading, ina tabbatar ma da cewa za ka bambanta da kowa. Ku je ku duba duk traders da kuka sani waɗanda suka tsira harkan trading, za ku ga cewa sun bambanta da sauran mutane. Abu na biyu da ya kamata ce ka sani game da harkan trading shine discipline ya fi hankali. So ko yaya kake da hankali, idan har baka da discipline a harkan wato trading, ina tabbatar ma za ka riƙa yin hasara ne. So ya kamata ka sa wannan a cikin ƙwaƙwalwanka kamin ka shigo harkan trading. Abu na uku kuma da ya kamata ce ka sani kamin ka shigo harkan trading shine tsoro wato da kwaɗayi yana kashe account. Idan kana da tsoro ko kuma kana da kwaɗayi wurin wato neman a kuɗinka ko kuma wurin harkan trading naka, ina tabbatar ma da cewa za ka riƙa blowing account ne, za ka riƙa losing kuɗinka a harkan trading. So mai tsoro da kwaɗayi, trading ba nashi bane, domin me? At the end zai zo ya yi giving up, ya zo ya ce trading scam ne. So ya kamata kamin ka shiga harkan trading ka san cewa sai ka ajiye tsoro, sannan kuma sai ka ajiye kwaɗayi. Babu wanda bai da kwaɗayi wurin harkan kuɗi, amma sai ka yi limiting wato kwaɗayinka. Ina fatan kun ga. Yawa daga cikin waɗanda suke fara harkan trading ko kuma wanda suka shigo trading sabo sun ɗauka cewa idan har kana harkan trading kullum ne za ka riƙa making kuɗi. So ya kamata ka sa wannan a cikin ƙwaƙwalwanka cewa ba kowane rana ake making kuɗi a harkan trading ba. Akwai ranar da za ka tashi da asara, akwai ranar da kuma za ka yi wato samu profit fiye da yadda kake tsammani. So matuƙar kana so ka shigo harkan trading, ka san cewa ba kowane rana ne ake samu wato profit ba, ba kowane rana ake cin riba ba. Akwai lokacin da za ka yi losing kuɗi, har ma za ka yi tunanin ma ka daina harkan trading. Amma menene zai sa ka ci gaba? Ka san cewa akwai lokacin da za ka yi making profit fiye da wato yanda kake tsammani. Kuma idan har ka bi discipline, ka bi yanda ya kamata da su risk management, losses naka ba zai kai wato profit naka yawa ba. So idan har zaka fara harkan trading, ba forex kaɗai ba, ko crypto ne ko stock ne, ya kamata a ce ka san cewa irin ba kowane rana ake cin riba ba. Ka sa wannan a cikin tunaninka. In ba haka nan ba, za ka zo ka yi giving up a harkan trading. Idan kuma ka shigo harkan trading, ya kamata ka san cewa risk management is very very important, wato yanda za ka kare jarinka ko kuma ce capital naka is very important. Shine ake kira risk management. Hanyoyin da za ka bi wato ka yi minimizing risk idan kana harkan trading is very important. Sai ka koyi yanda ake minimizing risk. In ba haka nan ba, za ka riƙa barar da kuɗinka ne, kai ma za ka zo ka kasance cikin waɗanda za su riƙa cewa trading gambling ne ko kuma a'a, trading scam. Sannan kuma abin da ya kamata ce ka sani game da wato harkan trading in za ka shigo shi ne babu wanda ke da 100% win rate. Me nake nufi? Babu wanda zai ce ma shi kullum riba yake ci ko kuma a'a, shi baya losing. Da zaran ya shiga trade, 100% assurance cewa shi zai making kuɗi. A'a, babu wannan. Duk wanda ya ce ma shi 100% win rate ne, ya ma ƙarya, ko yana so ya ci wato kuɗinka ne. So a harkan trading, duk wanda za ku gani sun zama successful traders, babu wanda ke da 100% win rate. Kai ma da kake so ka fara harkan trading ko kuma kai ma da ka shigo harkan trading sabo, ka san cewa babu 100% win rate. Akwai dai win rate da zaka iya samu based on your own analysis ko kuma based on your own strategies, amma duk wanda zai ce ma 100% shi winning yake yi, to ya ma ƙarya. Ya kamata ka sa wannan a cikin ƙwaƙwalwanka matuƙar zaka shigo harkan trading. Abu na gaba da ya kamata ce ka sani matuƙar zaka shigo harkan trading shine haƙuri is very very important. Haƙuri na da mahimmanci sosai a harkan trading. Idan baka da haƙuri, zaka riƙa losing kuɗinka, domin ko da ka iya analysis, ko da ka san yadda zaka shiga market, ko da ka san lokacin da ya kamata ka fita market, matuƙar baka da haƙuri, zaka riƙa losing kuɗinka. At the end kuma zaka zo ka yi giving up, Kai ma za ka yi kasancewa cikin wayanda za su rika cewa ai trading gambling ne, ko kuma a trading scam ne, ko makamancin haka. So sai ka koyi yanda za ka yi haƙuri, domin akwai lokacin da za ka ga market yana tafiya yanda kake tunanin zai tafiya, amma kuma in ka shiga ka san cewa za ka iya losing. So sai ka yi haƙuri har zuwa lokacin da ya kamata a ce ka shiga. In ba haka nan ba, za ka rika losing kuɗinka a harkan trading. So haƙuri is very very important a harkan trading. Abu na gaba da ya kamata a ce ka sani game da wato harkan trading, matuƙar za ka shigo harkan trading, shine forex trading ko crypto trading ko stock market trading kasuwanci ne, ba wai tunani ba ne kawai. Ba wai kawai ina tunanin market zai je sama zan yi buy, ko ina tunanin market zai je ƙasa zan yi sell ba. A'a, kasuwanci ne. So kuma ka san kowane kasuwanci za ka yi, ba wai a online kaɗai ba, sai ka tsaya ka koye shi. So matuƙar kana so ka ci gaba a harkan wato trading, sai ka tsaya ka koyi wato harkan trading ɗin nan. Dole sai ka koye shi. In ka ce kai kam za ka rika bin signals ne, ko kuma za ka rika amfani da kwakwalwanka ne kawai, idan ya ce ma buy kawai ka yi buy, in ka ya ce ma sell ka yi sell, ba za ka taɓa zuwa ko ina harkan trading ba. So sai ka tsaya ka koyi wato harkan trading. So duk wanda ke so ya koyi harkan trading, kawai ka je yanarewatv.com ko kuma ka je YouTube channel ka yi search Yan Arewa TV, za ka ga channel namu. Muna koyar da trading kyauta ba tare da ka biya ko ₦5 ba. Yan Arewa TV shine academy wanda zai koyar da kai trading for free ba tare da ka biya ko ₦5 ba, from scratch. So matuƙar kana so ka fara harkan trading ko kana cikin harkan trading, kasancewa sai ka tsaya ka koya. Ka yi ƙoƙari ka tsaya ka koya. In ba haka nan ba, za ka rika losing kuɗinka, at the end kuma za ka iya giving up. Daga cikin abin da kuma ya kamata ce ka sani game da harkan trading shine, idan baka ɗauki harkan trading ɗin nan da mahimmanci ba, to trading gaskiya zai hukunta ka. Ta ya zai hukunta ka? Zai hukunta ka ne by an san kuɗinka, kuɗaɗenka zai rika kwata. Kuɗaɗenka shine trading wato market zai rika kwata, matuƙar baka ɗauke shi da mahimmanci ba. Dole sai ka ɗauki trading ɗin da mahimmanci, domin akwai mutane iri biyu a harkan trading. Akwai waɗanda suke depositing domin wasu su yi withdrawing, akwai wanda kuma suke withdrawing idan wasu su yi depositing. So ka yi ƙoƙari ka kasance cikin waɗanda suke withdrawing idan wasu sun yi depositing. Kar ka zama cikin waɗanda su harkansu kawai suna depositing ne, ba su withdrawing. In sun yi depositing, wasu kuma za su yi withdrawing, amma ba za su taɓa depositing su yi withdrawing ba, sai dai kawai su yi depositing waɗansu su yi withdrawing. Kamar yadda na gaya muku, iri biyu ne: wasu suna depositing domin waɗansu su yi withdrawing, waɗansu suna withdrawing idan wasu su yi depositing. So ka kasance cikin masu withdrawing, ba masu depositing ba. So a takaice kenan.